Kuɗi, in ba ka da kuɗi yanzu an daina shawara da kai. Idan ba ka da kuɗi yanzu, ko a gidanku za ka ga ba a jin maganarka. In ba ka da kuɗi yanzu, ko 'ya'yanka ma ba sa son ku haɗu da su, sai su tunanin su wata matsala ne. In ba ka da kuɗi, da an ga kana faɗa za a ce talauci ne. In ba ka da kuɗi ba za ka ci abin da kake so ba. In ba ka da kuɗi ba za ka hau mota ba. In ba ka da kuɗi ba za ka ɗinka sutura ba. In ba ka da kuɗi, kai ko da a ce kai ne kai ƙaran mutum a gurin jami'an tsaro, in ba ka da kuɗi sai laifin ya juyo kanka. In ba ka da kuɗi yanzu, mai kuɗi ya zo ya kaɗe ka, ya banke ka da mota ya wuce. To cewa za a yi laifinka, ai kai kana gani me yasa ka wannan. In ba ka da kuɗi duk wata cakwakiya kai ne. In ba ka da kuɗi, me wanda kake haya gidan shi ma ya tabbatar ba ka da kuɗin, sai ya ce ya ba ka 24 hours ka tashi. In ba ka da kuɗi ko me aka yi ma ba a komi. In ba ka da kuɗi komai za ka, la ilaha illallah. Ka daure, ka tashi, ka jajirce, ka yi hoɓɓasa, ka aikata wannan sirrin domin ka mallaki kuɗaɗe, manya manyan kuɗaɗe. Shi wannan sirrin za ka iya mallakar kuɗi daga kan miliyan 50 zuwa miliyan 1. Eh, ismu matiridi ne. Duk adadin da kake da buƙata shi za ka fitar. Ismu matiridu. Dala kake so? Mu dai yanzu haka mun fitar da dala na miliyan 50. Eh, dala na Amurka, US dollars. To kai ma in kana buƙata za ka fitar da dala, ko naira kake so, ko saifa kake so, ko riyal, duk kalar kuɗin da kake da buƙata za ka iya fitar da adadin yanda kake da buƙata. Eh, ka daure ka aika kai in fa ba kai ba wai namiji ba, ko mace ce aka ce ba ta da ko sisi, babu kuɗi, to mijinta ma sun ta takon saƙa da shi kenan. Akan kuɗin cefane, akan abubuwa. Bari yanzu ga azumi yana ta tinkarowa, ga hidindimun azumi, ga sallah, ga ɗinke-ɗinken yara. Wasu sun bar ƙasashensu sun tafi wasu ƙasashe neman kuɗi. Ka tafi wata ƙasa neman kuɗi, kana so ka dawo gida, ka zo ka yi azumi a gida, ka yi sallah a gida, ga sirri. Eh, da ka aikata wannan sirrin, in za ka dawo gida ma jirgi za ka hau ka dawo. Wani ya tafi wani gari cirani, kuɗin ba su samu ba, kuma yana so ya dawo gida ya yi sallah tare da iyalansa, ya yi azumi. Wani basussuka sun mai yawa, wani yana so ya mallaki gida, wani aure yake so ya yi, wani hidima ce, wani rashin lafiya, duk ga yanan dai. Duk girman matsalar ka, ka daure ka ɗauki wannan sirri ka aikata, ka cire ganda. Eh, ka aikata shi. Sirri ne mai sauƙi kuma mai ƙarfi. In sha Allah wannan sirrin in dai ka aikata shi, in dai ka aikata shi yadda ka ji an yi bayani, darajar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, to za ka samu ijaba nan take.